Aisha Yusufu ta aika zazzafan saƙo a kan shari'ar Abba da Gawuna. Fitacciyar mai wallafe-wallafen nan a shafukan sadarwa na zamani wacce ake wa laƙabi da 'yar gwagwarmaya, wato Aisha Yusufu, ta aika saƙo da zafinsa zuwa ga alƙalai a kan shari'ar da ake ta dambarwa a kanta a jihar Kano tsakanin Abba Gida Gida da Nasiru Gawuna. To kamar dai yadda kowa ya sani, a halin yanzu shari'a ɗaya ce tak ta rage akan wannan dambarwa, wato ita ce wadda za a gwabza a kotun ƙarshe, wato kotun ƙoli, inda Abba Gida Gida ya faɗi a kotun farko da kuma kotu ta biyu. Yanzu kotun ƙarshe ake jira a ji yadda za ta kaya, Abban ne ko kuma Gawuna. A lamarin da ake ciki a yanzu dai, a iya cewa jihar Kano ta ɗau zafi ta kowane ɓangare, wato ɓangaren su Abba Gida Gida na NNPP da kuma ɓangaren su Nasiru Gawuna, wato APC. Dukkansu sun tashi tsaye akan al'amarin, sai fafutuka kawai suke yi, inda kowane daga cikinsu yake fatan samun nasara a kotun ta ƙarshe, wato kotun ƙoli.
A bidiyon nan da nake son na yi, ina son yi shi ne akan abin da ke faruwa a jihar Kano. Mun ga yadda mutanen Kano suka fito suka yi zaɓe, suka zaɓi wanda suke so. Kowane ɗan Najeriya ne, ɗan Najeriya ne, idan mutane suna son su yi adalci a faɗi gaskiya, kuma kun san an ce gaskiya a faɗe ta da wando. NNPP, wato a jam'iyyar su Kwankwaso kenan, ina jin NNPC ake ce musu ko, dan Allah in ba faɗa daidai ba a yi haƙuri. NNPP sai suka ci wannan zaɓen. Fi sabilillahi, kowa ya sani, kowa ya gani yadda mutanen Kano suka fito suka zaɓe su. Ko a shekarar 2019 da aka yi zaɓe, mutanen Kano ba su zaɓi Ganduje ba. Shi Abban nan suka zaɓa, Abba Yusuf ko ina jin sunan shi, shi suka zaɓa. Suka fito suka yi zaɓe. Fi sabilillah, aka yi musu yaudara, aka hana su zaɓen da suka yi. Aka zo aka ce wai ina ne INEC, suka ce sun yi an kansilin zaɓe kaza da kaza, a je a koma, a je a maimaita, a yi wane ne. Aka fito mutane sun za a fito a yi zaɓe, aka kawo su 'yan daba ne su menene. Mun ga inda aka yi ta ɗaukan, ana ɗaukan akwatunan zaɓe, ana da aka yi ta abubuwa haka iri-iri, facakan abubuwa. Aka danne musu, aka danne hakkin mutanen Kano. Suka haƙura, suka rungumi ƙaddara. Daman idan abu ya same ka, askana musulmi ko musulma, ya ka rungumi ƙaddara, duk abin da Allah ya sai a ɗauki haka na mutane su tafi. Suka rungumi ƙaddara. Aka zo Allah ya kawo mu shekara 2023, zaɓe kuma ya zo. Mutanen Kano suka fito, suka yi zaɓen nan. Wai shine yau a ce an waye gari, kotu na son ta juya zaɓe. Abin mamaki, abin al'ajabi, abin kunya, abin haushi, duk ka rasa ma abin da duk wani emotion ne ma zaka nuna. Wai su fito ƙiri-ƙiri da rana tsaka da rashin kunya da fitsara, wai su kalli mutane a ido, don an raina jama'a, an maida mutane ba mutane ba a ƙasar nan, an maida 'yan siyasa wai su suna ganin wai su suke mulka mutane yadda suka ga dama, su yi facaka da mutane, su hahaka mutane, su yi maganganun da suke so, su abin da suke so, abin da suka ga dama, ganin suke ba wanda ya isa ya taka musu. Gaba da gaban ta aljani ya taka wata wataran za su ji a kansu. Wai shine yanzu ake son wai a juya zaɓen da aka yi, fi sabilillahi. Gashi appeal court ta fito abin nan ɗinta, judgment ɗin da ta ba, hukuncin da ta ba da akan abin da aka yi. Abin da suka faɗi ya babbanta da abin da suka rubuta. Wasan su ce wai a'a, wai sun yi kuskure. Wani irin kuskure ne wannan? Kuskure wannan a rubutu ka yi kuskure, wai ba layi ɗaya ba layi biyu, paragraph guda uku? Wai duk gaba ɗaya kuka yi kuskure? Most likely abin da ya faru, sun riga sun rubuta abin da ya kamata, sannan aka zo ko an ko biyan su aka yi ko menene aka yi, Allahu ya alam. Ko ya aka yi, ko abin da tsawa aka musu kuɗi ne, menene aka zo aka canza. To suka je suka karanta, to sun manta cewa a rubucen ba su yi abin nan ba, sun yi certified true copy. Ai to certified true copy ai shine din abin. Tunda me certified true copy? Abin da aka tabbatar cewa wannan shine ainihin magana, ba wai wanda aka faɗa da ba. Wai yanzu wai ana kallo kirikiri, wai ana so a yi wa mutanen Kano. Ha! Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mulki shine mutane suke wannan abu?
Ake kashe mutane wai dan a shiga mulki. Mutane suke duk abin da suka a ba da cin hanci, a yi wane ne wai dan a samu wani karagar mulki. Mulkin da muke mutum idan kana da hankali, idan kana da abin tsoro ne ma ba ma ka so ka zo kusa da shi ba. Dan me? Dan yadda illan da ke idan baka yi abin da ya kamata ba, idan baka yi daidai ba. Wai shine suka ga mutane wai har ana tauya ana ni har na rasa ma abin da zan ce. Wai shine yanzu mutanen Kano, wai shine wai za a ana son yancin su dai a ƙwace musu zaɓen da suka yi, a ƙwace yadda aka musu 2019, a dawo kuma 2023 a sake yi. Wai wasu ganin suke a yanzu ko kawai su sai abin da suke so. Ganduje ana khadimul Islam, khadimul Islam, khadimul Islam. Ina irin wannan ne khadimul Islam? Musuluncin kenan? Adalcin kenan? Musuluncin kenan? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada Allah ya Allah kaka sa abin duniya ta rufe mana idanu. Duniyar nan da za a bata yau ko gobe, yau ne fa ko gobe, kowa fa na kan hanya. Wai shine wai ake duka waɗannan abubuwa. To kotu, Supreme Court kam, Supreme Court kar ta jefa Najeriya cikin wani halin. Sun saba suna yi, sun daɗe suna ta yi abubuwa tun daga abin nan presidential election da sauransu, duk suna abubuwan da suke ga dama. Wannan dai na 'yan Kano ɗin nan, wannan na 'yan Kano ƙiri-ƙiri gashi abin ana ta yi, su Plateau ne, su ina ne, duk wai ana caccanza abin ana ba APC. Anya, wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Ni ina magana sai a ce Aisha kaza, Aisha, Aisha Yusufun nan kaza da kaza, wane ne, menene kaza da kaza, wane ne, abin kenan. Tun ana abin nan, tun ana magana tun 2014 nake magana akan corruption din da ke judiciary. Masu zagin ka su zage ka, masu wane sai wane, masu sai an taɓa mutum sannan yake son ce eh ashe fa daman gaskiya take faɗi. A'a, ga mun nan dai, ga mutane dai, ikon Allah sai kallo. Wai mutane kirikiri su zaɓe, wasu su fito a danne, a canza, ana gani kirikiri ana kallo sai a juya zaɓe. Ikon Allah sai kallo.
Tun da nake a duniya ban taɓa ganin ƙasar da dokar ta ba ta aiki ba sai akan talakawan ƙasar. Ba wata doka da take aiki a Najeriya akan kowa sai akan talaka. In kin ji talaka an yanke, in kin ji an yanke wa mutum hukunci, talaka ne a Najeriya, ba shi da komai, ba shi da kowa, ba shi da sama. Amma in dai kana da sama, ai ba za a yanke maka doka ba a Najeriya, babu kai a cikin dokar Najeriya. Babu hukunci fa a Najeriya. Babu shi kwata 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 kwata, ban ga ta inda ya bullo ba. Banda zalunci, ba abin da aka sa a gaba a Najeriya. Zalunci shine yake haddasa dukkan wata masifa da bala'i a cikin ƙasa. Zalunci shine yake jawowa talakawan da ake mulka su bushe su zama 'yan ta'adda. Zalunci ne duka yake kawo haka. Ba inda aka ce ana yin gaskiya, ana yin adalci, kuma al'amari ya rikice ba. Amma duk ƙasar da aka samu irin zalunci irin na Najeriya, to tabbaci haƙiƙa aje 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 sai an haifa wa ƙasar ɗa mara ido.
Abba Kabir muke so. Saboda auren zawarawa. Abba Kabir muke so. Mata wa kuke so? Abba Kabir muke so. Matan Kano wa kuke so? Abba Kabir muke so. Saboda farin cikinsa. Abba Kabir muke so. Saboda taimakonsa. Abba Kabir muke so. Saboda gyaran makaranta. Abba Kabir muke so. Saboda.